أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك وزد وتحنن وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗoriya da ci gaba da karatunmu da muke yi a wannan dare mai albarka, insha Allah ta'ala, mun saya kan hadisi na 35 wadda Imamu Abu Dawud rahmatullahi ta'ala alaihi wa anil jami' ya yi ya kulla babin da cewa babu listitar, babin suturce kai daga biyan buƙata. To a cikin wannan hadisi da muka karanta, hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci ababe da yawa a ciki. Na farko, Annabi ya yi magana dangane da abin da ya shafi alkahal, kahal wato ido, tozali da ake sawa ido. Wannan shi yake nuna mana cewa daga cikin gaɓoɓi masu muhimmanci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi a jikin ɗan adam akwai ido. Ina fatar mun gane, saboda shari'a ta mai da hankali gwajar lura da lafiyar idon ma ibada ne. Mun gane ko? Shi yasa kuma idan Allah ya jarabce ka da rasa idanunka sai ka yi haƙuri, to babu sakamakonka sai aljanna. Kamar yadda hadisi ya tabbata, man manibtalaituhu bi habibataihi ko bi safiyataihi, duk wanda na jarabce shi da ababe da yake masoyansa ne, su ne ainihi, in ji Yahya bin Zakariya bin Yahya rahmatullahi alaihi, Imamun Nawawi kenan, yake cewa ma'anansa shine habibataihi ya ne ainihi, idanunsa. Annabi ya ce to Allah ya ce in ya jarabe ka da idanunka, ya karɓi idonka sai ka hakura, fasabara, bawana sai ya hakura, awwattu lahu bil janna, zan misanya masa rashin nan da aljanna. Mun fahimta ko? To saboda haka da ido da kunne wasu ni'imomi ne manya da Allah ya yi wa ɗan adam, bayi da kuma abin da zai iya biyan Allah da shi. To amma tambaya da za a tambaye ka, da a karɓi idonka da kunnenka, wanne ka fi so? Da ido da kunne wanne ya fi? To ina ganin na'am, da bari mu ji dalilan, tunda makaranta muke ko? Ai kowane da dalilinsa. To da ido da kunne, me dalili da yasa za mu zaɓi ido? Me yasa kuma za mu zaɓi kunne? Ai akwai dalilai. Na'am. Wanne kake supporting tukunna? Goma a bar kunne. Na'am. Na'am. Jamil.
Na'am. Jamil. Na'am.
Ina supporting na kunne.
Kunne.
Saboda in Allah ya bar ma mutum kunne, yana iya haddace Qur'ani, amma kuma an bar shi da ido baya ji. Baya iya hadda.
Allahu akbar. Jamil. Na'am. To yanzu mun samu na kunne. Sauran mu samu na ido kuma. Su waye suke supporting na ido? Na'am. To me dalilinku?
Yakan iya yana ji to haka ma ido yana kallo hagu da dama. Sannan akwai Ƙur'ani da ake yake ana cewa Ƙur'ani da ake yi da ana karantar da masu ba sa ji za su iya gane magana, za su iya ji, mutum zai iya ya zama malami ma a wajen yadda wanda.
Wannan shine raddi kenan. To ba supporting na motion nashi kawai yayi ba, har da raddi akai. To shi yasa hikima da yasa wannan karatunmu na yau za ku ga na maida shi haka, saboda tabbas karantarwa amana ne jama'a. Wallahi sai ka lura da yadda za ka karantar da al'umma. Kun ga yanzu ku sa la'akari, kusan a Adamawa State fa, Adamawa State gaba ɗaya ne muka haɗu a nan. Haka ne, a cikinmu akwai 'yan Gombe fa. A yau ɗin nan a cikinmu akwai 'yan Gombe a nan. Dan suna hanya sun kiran. To kaga karatun amana ne karantarwa. Shi yasa za ku ga abun kamar ba wani abu ba ne mai muhimmanci na yi ilka'insa cikinmu. Ibnul Qayyim al-Jauzi a cikin littafinsa Sharhu Asma'ullahi al-Husna, da ya zo ambaton sunan Allah as-Sami' a ƙarƙashin wannan da ya zo bayani ɗin, sai da ya kawo duk maganan nan da muke yi yanzu. Da ido da kunne wanne ya fi? Ibnul Qayyim al-Jauzi ya ce gwamma Allah ya karɓi idanunka akan ya karɓi kunnenka. Ya ce ko Kur'ani haka ya nuna. Ya ce to ka sala aka ka shiga cikin Kur'anin ka yi vulil a ciki ka fito. Za ka ga duk inda Allah zai a haɗa ambaton ido da kunne sai ya fara kirar kunne tukunna kafin ido. Haka ne? Inna sam'a wal fu'ada kullu ulaika kana hal ata alal insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an inna khalaqnal insana inna amshajin nabtalihi faja'alnahu. To me ya ka fara? Kaga sai da Allah ya fara kiran as-sam'u sanar sai me albasaru, ya ce taqdimu shay'in tadullu ala sharafihi wa izamihi. Mun gane ko? Saboda haka yana nuna cewa kunne yana da fa'ida sosai da sosai. To mu ji mu kiyaye. To wannan an gaya mana cewa ido wanda ma bata kai wannan kunnen fa'ida ba, in ka kiyaye shi akwai lada wajen kiyaye shi. Maniktahala falyutir. To wannan kuma yake nuna maka cewa barin idonka haka kawai ba tsafta ba ne kuma ba tsari ba ne. Na biyu kuma yana nuna maka yin kwalliya a musulunci ba laifi ba ne. Don duk wanda ya ja fina tozali a idanunsa ai yayi kwalliya. Haka ne? To kenan yin kwalliya ba laifi ba ne a musulunci. Baya la yunafil iman, baya kore imani. Karka ce wai in na fita buzu-buzu shine alamar ina da imani, wallahi sam. Allah ya ce ya tambaye mu, ya ce kul man harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu minar rizq. Da ado da ka ci mai kyau waye ya hana ka?
Babu wanda ya hana ka. Ka sa kaya mai kyau ka zo masallaci ka yi sallah, Allah ya karɓi ibada. Ka ci mai kyau a gida, ka sha farfesu, ka ci cinyan kaji, ka zo masallaci ka ja ayoyi, ka fasa hadisai. Mun fahimci wannan? Idan babu kuma ka yi haƙuri, in akwai kuma ka gode wa ni'imar Allah a kai. Mun gane wannan? Lokacin da akwai ka ci mai daɗi, in babu kuma ka hakura. Karka ce zuhudu kake yi. A ba zuhudu ba ne wannan, zahidu kake. Amma a zuhudu shine wato ka guji abun da wato yake haramun, ka so halal naka ko ma yaya abin yake. Ina fatar mun gane. Allah ya samu dace. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haifar da makaho ya yi limanci bayan da
Eh, ƙwarai. Alhaji da yana ta ƙoƙarin bakin na dalilansa. Allah samu dace. Na'am. Saboda haka mun fahimci ma'anar yin shi wannan ko? Sanar menene dalili da yasa annabi ya ce falyutir, ya yi shi witiri, li anna Allah witrun yuhibbul witra. Saboda Allah witiri ne, yana so abu kuma witiri. Saboda haka shi yasa annabi ya ce a yi shi witiri. Na'am. To ina ganin shine a cikin hadisin inda ba mu yalwata harce ba nake fahimta. Na'am, nastamir insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما ينهى عنه أن يستنجي به أو أن يستنجى به.
Jamil.
حدثنا يزيد بن خالد بن عبد الله بن موهب الهمداني حدثنا مفضل يعني ابن فضالة المصري عن عياش بن عباس القتباني عن شييمة بن بيتانا أخبره شيبان القتباني قال إن مسلمة بن مخلد استعمل رويفع بن ثابت على أسفل الأرض. قال شيبان: فسرنا معه من كوم شريك إلى القماء أو من القماء إلى كوم شريك، يريد القامة. فقال رويفع: إن كان أحدنا في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليأخذ نبو أخيه على أن له النصف مما يغنم ولنا النصف، وإن كان أحدنا ليطير له النبل والريش النسل.
النسل. نعم.
النسل والريش وللآخر القده. ثم قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رويفع، لعل الحياة ستطول بك بعدي، فأخبر الناس أنه من عقد لحيته أو تقلد وترا أو استنجى برجيء دابة أو أزم فإن محمدا صلى الله عليه وسلم بريء منه.
Jazakumullahu khairan. Babin nan ya zo don ya karantar da mu mayun ha anhu, abunda aka yi hani a kansa, an yustan bihi, da a yi sarki da shi. Mayun ha anhu an yustan bihi, abunda aka hana a yi tsarki da shi. Ba a so ka yi tsarki da waɗannan ababen saboda wato wasu dalilai na shari'a. حدثنا يزيد بن خالد بن عبد الله بن موهب ko Mauhib Alhamdani, shine Abu Khalidun Ramli ake kiransa. Yana daga cikin malaman ɗabaka na 10. Abu Khalidun Ramli yana daga cikin malaman ɗabaka na 10, ya rasu hijira na da shekara 132. Akhbarana Mufaddal, Mufaddal ya ba mu labari, ya ibna Fudala, ɗan Fudala al-Misri, Ba Misri ɗan kasan Masar ɗin nan, shine Abu Muawiya ake kiransa. Abu Muawiya al-Misri, an haife shi hijira na da 107, ya rasu hijira na da shekara 181 a kasan Misra. Sanar kuma yana daga cikin malaman ɗabaka na takwas. An Ayyash bin Ayyash al-Kitbani, daga Ayyash bin Ayyash al-Kitbani, Ayyash bin Ayyash, haka ne aka muku ko bin Abbas? To ya kamata, haka ya kamata. Ayyash bin Abbas al-Kitbani, to zai zama Ayyash bin Abbas shine wancan alhimyari da muka faɗa a baya. Mun gane ko? Alhimyari Abu Abdurrahim ake kiran shi, Abu Abdurrahim. Wasu cikin littattafai din sun kawo, kamar a Tabaqatul Kubra ya kawo, ya ce Abu Muhammad, ba madadin Abu Abdurrahman kenan. Yana daga cikin malaman ɗabaka na shidda, ya rasu hijira na da shekara 133. Anna Shuyaim ibn Baitan, Shuyaim bin Baitan, Shuyaim bin Baitan shine Alkitbani Albalawi Almisri, yana daga cikin malaman karni na malaman ɗabaka na uku. Akhbarahu, ya bashi labari, an Shaiban al-Kitbani, daga Shaiban al-Kitban, anna Maslamata bin Mukhalladin, saɓani yadda alaramma ya karanta, Mukhalladin, Mukhladin, Mukhlad zai zama ala wazani mufa'al ne, ala wazani muf'alin, amma idan ya zama Mukhallad ala wazani Muhammad, wadda shine mufa'al kasirul fi'al kenan. So saboda haka Mukhallad ne. Mun gane go? Ista'mala Ruwaifi, ya shugabantar da Ruwaifi. Ruwaifi ismu tasgir ne na Rafi'. Rafi'u sai a ce Ruwaifi, kaman Abdullahi sai mu ce Ubaidullah, haka ne? Abdullah sai mu ce Ubaidullah. To Rafi sai a ce Ruwaifi, ismu tasgir ne na Ruwaifi bin Sabit. Ala asfalal ardi, a wato kasan garin Misra, shine asfalal ard, don an ba shi shugabanci na garin Masar da kewayenta. Saboda haka sai yanka wani yanki ta kasan Misra, sai ya ɗaura shi shugabanci a kai, shine ista'mala. Kala Shaiban, fasirna ma'ahu, sai muka tafi da shi min Kumi Sharik, ta gari ko hanya da ake ce da shi Kumi Sharik, hanya ne tsakanin Misra da Kufa ko? Ila Alƙama'a, zuwa gwajar da ake ce Alƙama, duka sunayen gurare ne. Kumi Sharik da Alƙama'a duka sunayen gurare ne. Muna fahimta ko? Au min Alƙama'a ila Kumi Sharik, to wannan shakkun rawi ne daga shi marawaicin wannan hadisi ɗin. Mun fahimta ko? Shi ne ya yi shakkan nan, shi Shaiban, shi ya yi shakka, shin abinda wato inda maganan da ya yi, shin mun tashi daga Kumi Sharik ila Alkama ko daga Alkama ne zuwa Kumi Sharik? Mun fahimta ko? Yuridu Alkama. Kala Ruwaifi, Ruwaifi'u ya ce, in kana ahaduna fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la ya'khuza nidwa akhihi, ko da yake ɗaya daga cikinmu Ya kai ga a lokaci da za a tafi gwajar fama, gwajar yaki, ɗayanmu yana ɗaukar nidwa akhi, nidwa yani naqata akhihi, taguwar ɗan uwansa, abin hawan ɗan uwansa shine nidwa. Ina fatar mun gane. Yarhamukallahu. Ala anna lahu nisfa, shi wannan mai taguwa yana da rabi mimma ya gnamu, daga abin da zai ribata na ganima. Walanan nisfu, mu kuma da muka yi ujuran nan, muka yi wannan aiki ɗin, to mu kuma za mu samu rabi, don za a ba wa doki ko abin hawa kaso nata, za a kuma ba wa mahayin wannan abin hawan kasonsa. Ina fatar mun gane. In kana ahaduna la yatiru, ɗayanmu yana iya samu daga cikin rabonsa, shine ya ɗiru, ba ya ɗiru na ɗara ya ɗuru ba. Mun gane ba? Dan karka ce in kana ahaduna la ya ɗiru, ka ce ya ɗiru na firewa ne. Ba ɗara ya ɗiru ba ne na wancan na ɗuyura ba. Muna fahimta ko? A nan la ya ɗiru yani la yusibu, yusibu yana samuwa. Mun gane ko? E, yusibu yana samuwa. Kuna da sharha ko? Akwai masu sharha nan? Ni ba ni da sharha kan. So babu, ba ni da sharha, amma kalman ya tsirun shine wato yusibu ne. Lahun nasl, yana samun naslu wato rabonsa daga jikin kibiya. Warrish, wani yana samun ruwar kibiya ɗin kawai ake bashi. Mun gane? Walil akhari kida, ɗayan ko wani ko baya samun kibiyar da kome da kome, sai dai a bashi kida, sanda da za a ɗaura kibiya ko mashi a kayinta. Mun gane magana? Wato idan aka tashi kasafi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sarkin adalci, idan zai yi kasafi to zai kasafta wa mutane ne gwargwadon abin da aka samu. Mun gane? Kalmar alkidah, kasan za ka ce kadahu ne ake nufi. Kadahu ba ako shi ba fa, ana nufin wato wannan na arrumhu ne, sanda da ake sanya wato araba a kai, mashi a kai. Sun makala sai ya ce shi Shaiban, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ji Ruwaifi'u kenan ko? Ya Ruwaifi'u, Annabi ya ce ya kai Ruwaifi'u, la'allal hayata satutulu bika, lallai fa rayuwa za ta sawaitan maka. Don la'alla a nan ba wai littaraji ba ne, ba littaraji ba ne, litahqiq ne, saboda an sanar da Annabi Ruwaifi'u zai jima a duniya. To don haka ba Annabi yana faɗanta ba ne ala babi taraji, yana faɗanta ne ala babi tahqiq. Muna fahimta ko? La'allal hayatu, tabbas rayuwa, satatulu bika, za ta yi sawo a gare ka, ba'di, bayan bana nan. Fa akhbirin nasa, kalmar fa akhbir bi ma'ana fa'allimin nasa, ka sanar da mutane annahu man aqada lihiyata, duka wanda ya ɗaure gemunsa, ya saka gemunsa saboda nuna girman kai da nuna takama. Don Larabawa suna yin wannan, in mutum ya kai ya kawo sai ya sa matansa ta kise mai gemunsa, kuma sai ya ɗauki gemunsa ya rataye a wuyansa, yana tafiya cikin gari yana takama. Muna fahimta ko? A kafin haka kuwa Larabawan da kudama'ul Arab sun kasance suna yin wani abu. Mutum zai iya alwashi zai shiga cikin wannan yaki ɗin, amma wallahi ba zan juyo da baya ba, kuma ko an yi saranda ni ba zan soke makamin yaki na ba. Alaman da yake nuna cewa ya yi alkawari shine akwai budaren bayi za su zo ana kiɗa, Ana kama gemanyansu ana kisewa. To fa a wannan lokacin, forward ever, backward never. Mun gane ba? In mutum ya shiga wannan wajen, to ba zai dawo ba. In mutum ya kisa gemunsa ya dawo, to ko ya yi magana a Larabawa ba za a karɓe shi ba. Kaga wannan jahiliya ne. Don ba za ka mutu ba sai Allah ya kaddara mutuwarka. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Saboda haka babu wanda zai mutu sai kwanansa ta kare. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, to ka sanashe su, wanda ya kisa gemunsa don nuna girman kai, girman kai ba ɗabi'a ba ne na mutanen ƙwarai, ɗabi'a ne na mutanen da ba na kirki ba. Mun gane ko? Ko ya yi kiso na nuna alkawarin shi kawai zai je ya kashe kansa a cikin wannan yaki ɗin, to ka gane cewa to Annabi ba yana bara'a da wannan abin da ya yi. Au taqallada wataran, ko kuma mutum ne ya ɗauki igiyar baka, mun san baka ba? Sandan kori da baka. Wannan igiyan idan aka yi harbi aka je guraren yaki da su, in ya zo ya tsinke.